بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu muna ƙarfe 1 da minti 41 yammacin Litinin, 8 ga watan 4, 2025 miladiya. Dangane da dambalwa da ake ta fama da ita ta Ɗan Bello da Malam Haruna Muhammad Salis, shugaban gidan jarida na Wikki Times. Malam Haruna, ka yi abin da zai sa in ji ina son ka a raina, kuma ina son ka. Ina son ka saboda albarka Alƙur'ani. Saboda Alƙur'ani da ka ɗaga ɗin nan ya daraja ka ni a idanuna. Na yarda cewa ka yarda da Alƙur'ani kuma ka ɗauke shi a matsayin ƙarshen abin da za ka nuna gaskiyarka da shi. To ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa Alƙur'ani ya cece ka, ya cece ni, ya cece Sheikh Bala Lau, ya ceci Ɗan Bello, ya ceci dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya sa Alƙur'ani ya zama gatanmu gaba ɗayanmu duniya da lahira. Abu na biyu, yanzu ka fahimci cewa wanda ke magana da kai masoyinka ne saboda Alƙur'ani ya haɗa mu da kai. Ka yi maganganu da yawa a cikin bidiyo ɗinka, amma zan ɗan ɗauki wasu gaɓoɓi in ɗan tattauna a kansu. Gaɓa ta farko shine Sheikh Abdullahi Bala Lau yana da kamfanoni da yawa. Alhamdulillah, ka ce ba bai da laifi kamfanoni da yawa, wannan mun gode. Na biyu, ka ce malamai idan suna karɓar kwangila da wahala su iya gaya ma wato gwamnati gaskiya. Wannan, Malam Haruna, ba haka abin yake ba. Ƙwarai, ita gayin gaskiya halitta ce ta Allah. Allah yake halittar mai gayin gaskiya, sannan kuma Allah yake halittar wanda idan ya gayi gaskiya kuma ke tasiri ga al'umma. Allah ne yake ba da wannan muruwa da ɗaukaka. Sannan kuma Allah ke ba da ƙarfin hali da juriya na faɗa gaskiya, ko da za a ba shi kwangila ko ma za a hana mashi kwangila, komi talauci komi wadata, wanda Allah ya azurta da faɗa ita gaskiyar zai faɗa. Ba kamar yadda Bahaushe yake faɗa ba ne cewa idan baki ya ci ko hannu ya idanu, idan baki ya ci idanu za su ji kunya. Ba haka ba ne. Wanda zai faɗi gaskiya zai faɗe ta komi ya ci daɗi, komi yake cikin gwamnati. Hasalan ma, Malam Haruna, yadda lamarin yake, tun da kai yanzu ka ɗauki Alƙur'ani ka da kai musulmi ne, yadda al'amarin yake a musuluncin da Ƙur'ani ya zo mana da shi, wanda manzon Allah ya koyar a sunnan manzon Allah, ita nasiha ga gwamnati ana yin ta a asirce ne. Kuma waɗanda za su yi nasiha ɗin nan ga gwamnati a asirce, ka sani na sani, sai waɗanda ita gwamnati ta yadda da su, waɗanda za su iya shiga su keɓance da shugabannin, waɗanda za su iya ba ainihin malaman kwangila, malaman suka cancanta a iya ba su kwangila, ai su ɗin ne za su iya yin nasiha ga gwamnatin. Amma duk wani malamin da yake can nesa sai dai ya yi a bisa lalura, don mutuncinsa, darajarsa ba ta kai a iya zaunawa da shi ba keɓance. To idan ya ga abin ƙi akan ka'idar Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu iman. To sai yayi ainihin yayi mai kan uwa da wabi, ya watso nasiha ko ta mumbari ko ta social media. To kaga wannan shine mafi ƙarancin nasihar da mutum zai iya wa shugabanni, wanda ita ɗin kanta makaruhiya ce, ba wai abun ƙauna ba ce. Abun so shine wanda ya amince ma, wanda gwamnati ta amince ma ɗin, shugaban suka amince ma, har za a iya bashi wani aiki daga cikin aikin da ake ba 'yan ƙasa dan amfanin 'yan ƙasa, ya kwangila a biya shi da darajar da muruwarsa. To shine mafi cancanta wanda zai wa ainihin shugabanni nasiha. Kuma alhamdulillah, shi wanda kai fara ka buga misali da shi a matsayin malami, alhamdulillahi, ka yi bincike tun da kai kana yin bincike. Wannan bincike ina ga ba zai zama laifi ba, wallahu alamu. Da yake dai tajassusi ga al'amarin musulunci, kamar da ka sani a cikin Alƙur'ani Allah ya ce wala tajassasu, kada ku yi bincike kwakwaf ga musulmai. Ala ayi halin, Sheikh Abdullahi Bala Lau yana cikin masu yin nasiha ga gwamnatota, shugaban ƙasar musulmi ne ko ba musulmi ba, a duk lokacin suka samu haɗuwa da shi a fadarsa ko wata munasaba, in ko musulmi ne, lokacin da ya zo masallaci, shugaba Abdullahi Bala Lau, Allah subhanahu ta'ala ya tsare shi, ba rage ma ainihin shugaba komai wanda ya kamata ya faɗa a gabansa. Kuma a hakan ma dai yakan ma yi nasihar a ainihin ta mai kan uwa da wabi ɗin ga shugabannin idan ya ga al'amari ya mutsi. To don haka yana yi, kaga yana ansa kwangila, abin da kake tsoro na kaga ya kau kenan insha Allah ta'ala. Don haka ya halatta a shi kwangilarsa, kuma ire-iren su su kwangilarsu kuma su yi nasiha. To yana yi. Sai dai ban sani ba, ka san akwai da yawa jama'a abin suka ɗauka nasiha shine idan malami ya yi magana ga gwamnati, gwamnati tsaya. Kamar yadda na ji kayi wani sharhi cewa malamai su yi ittifaqi su ce ba su yarda da abu kaza ba. To ita gwamnati ba a yi mata haka. Gwamnati ba a yi mata haka. Iyaka malamai masu ba da shawara ne kuma masu nasiha ne, ba kamar 'yan majalisa suke ba, kamar sanatoci. Sanatoci da 'yan majalisu su suke cewa ba su yadda ba, kuma idan ma shugaban ƙasa bai yadda ba a cire shi. To kaga malamai ba su da wannan fawa. Malamai in har suka ce za su ɗauki irin wannan mataki, sai dai su yi ɓarna, su ce ba su yadda ba. To ita gwamnati sai ce to ita kuma za ta yi. To kaga kenan sai dai malamai su ɗauko al'umma su zuba akan titi, a yi zanga-zanga, a kashe wanda za a kashewa, a ɓata dukiyoyin za a ɓatawa. Kaga wannan kuma ba aikin malamai ba ne gaskiya, kamar da ka faɗa, ba haka abin yake ba. Sa'annan idan ka lura, ita wannan kwangila da kake magana wani abu ne kamar takaita neman halal ga wasu al'umma. Kamar malamai an takaita masu inda za su nemi dukiya, alhali annabawan Allah da malamai da sauran al'umma gaba ɗaya ba wanda aka takaita ma neman halal. In dai abu halal ne, ba a takaita mashi ba. A musulunci babu takaitawa. Yawa, kowa na iya neman halalinsa a ko ina, duk inda ake neman halal. Kuma wannan ai alheri ne a ce malaman ku suna karɓar kwangila suna yi, ma'ana suna da mutunci, suna da jari, za su iya karɓar kwangila, su iya gina ma kansu masallatai da kansu, su iya gina ma kansu makarantu, su iya biya ma kansu kujerar Maka, su iya biya ma kansu kujerar umra, su iya biya ma kansu makarantar ɗiyansu, asibitin matansu, al'amura da yawa. Suna da independent, suna da wadatar za su yi independent. Amma in malami ya zama yana jiran azumi ya yi a raba shinkafa azumi, yana jiran a raba shinkafar sallah babba, yana jiran a raba kaza, a raba kaza, yana jira dan raba yan kujerun Makka a kawo a bashi, ko kujerun umara a kawo a bashi, ko yan siya tashi kamfe su dan raba mashi kuɗi, ko wani abu makamancin wannan ya ansa, yana neman yadda za shi ya samu ya ci da ƙyar ya sha da ƙyar. Ina magana sai ga shugabanni a irin wa'annan malaman? Ai sai dai irin masu ƙaryar zuhudu, wanda kuma da bayani zai za mu shimfiɗa bayani akan irin wa'annan malamai masu ƙaryar zuhudu na cewa su ba su roƙon kowa, ba su kaza, ba su kaza, da lacca za mu musu yadda ya kamata. To amma dai ba akan wannan maudu'i muke ba, domin bari in gaya maka, Malam Haruna, ba wani malami a ƙasar nan na Najeriya face gwamnati ke taimakonsa, ko dai gwamnatin local government ko ta jiha ko ta federal, ko kuma wani ɗan siyasa yake taimakonsa, ko na matakin local government ko jiha ko federal, ko kuma wani ɗan kasuwa da yake da alaƙa da wa'innan gwamnatotan. Amma babu independent. Allah ma ya haramta wa banu Adam independent, bi ma'ana ya hana independent sai Allah. Allah shi kaɗai ne wato qa'imun bi nafsihi, amma kowa yana jingine da wani ne. Haka Allah ya sanya al'umma, ya shuddu ba'dahu ba'dan, al-mu'min mu'min yashuddu ba'dahu ba'dan, al-mu'min lil-mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. To saboda haka ainihin an waye gari mutum malami ya koma Ya kuma Najeriya yan boko su bashi zakka ko su bashi kaza ko su bashi kaza. Ina wannan shine ya kawo mu kuma canza a jiku wani lokaci kun bullo kuna cewa ga almajirai nan kolaye, almajirci, almajirci, almajirci. Me ke jawo almajirci in banda talaucin su malama? Ba talaucin malaman ba ne? Ai talaucin malama shi ke sa almajircin. Billahi la ilaha illa huwa, ba wani malami wanda yake da kolaye a ci yana kwangila, yana da abun da zai iya ciyar da almajiransa, kaga almajiri a waje. Sam ba za ka taɓa gani ba. Domin su alaramomi da ka sani gardi ɗin nan masoya Allah da annabi ne. Duk wani wanda ya ce yana son alƙur'ani za su iya ci shi sashe su yi masa sutura, su yi masa komai. Amma tun da ba su da shi su ma dole su baza su a cikin karkara ko cikin gari su je su yi bara. Saboda haka talaucin malamai shi ya ja duk wannan zage-zagen da ake wa almajirci a waye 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 da sauransu. Saboda haka a shari'a ta musulunci, tun da dai bata haramta malami ya yi kasuwanci ba, ko wani irin nau'in kasuwanci na halal, to babu kaidi ba, babu shari'a ba za ta cire malamai ba. Kuma magana batun nasiha, ba za su yi nasiha ba, haka ba ne. Malamai iri-iri ne. Akwai malamin da shi duk abin da ake mashi, inda ya ga abin da ya kamata ya magana, to zai yi magana. Duk abin da aka yi mai a duniya, ko da tando mai za a saka shi, to in ya tashi magana zai yi magana. In ya ga abin magana zai yi magana. Wani kuma ba zai iya magana ba, musamman ma wanda ya cancanta ba zai magana shi ne wanda yake jira a bashi sadaka, wanda yake jira a kawo mashi zakka, ba zai iya hidda zakka ba. Allah tabaraka ta'ala ya muna magani, Allah ya kiyaye. Abu na gaba shine ba wanda ya sa ku wannan aiki, mun gode, alhamdulillah. Sannan Sheikh Bala Lau bai ci kuɗi ba, ma'ana bai yi zalunci ba. Mun gode ma Allah subhanahu ta'ala akan wannan. Wannan shaidu ne mai kyau. Za ku tona asiri, asirin ɓoye. Za ku tona asirin ɓoye. Na yi magana a lokacin nake jan hankalin ɗan Bello, domin duk ku ne matasa da muke ganin cewa nan gaba za ku zama mana abin kirki a nan gaba a Najeriya. Don haka ba mu barin mu ji kun yi wani abun da bai dace ba, dole sai mu yi magana ko da za ku zazzage mu. Dole na ga kai ma ashe baka son zagin. To hakika ga ka'ida ta bincike binciken asiri, shi dai wala tajassusu na cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu ta'ala ya haramta tajassusi, ya haramta ainihin tajassusi, bi ma'ana wato ainihin binciken kwakwaf, Allah ya haramta. A cikin sura ta ainihin 49, Suratul Hujurati, aya ta 12, idan ka buɗe Alƙur'anin da ka yi rantsuwa da shi, Allah ya ce wala tajassasu, kada ku yi bincike, kada ku yi binciken kwakwaf. Yawa, Qur'ani ya haramta bincike irin wannan wanda kuke cewa kuna yi, kuna binciko kwakwaf. To shi Qur'ani da ka rantse da shi ya haramta wannan binciken. Ba wai muna tsoron a bayyana da laihin mai laihi ba ne, Malam Haruna. Muna magana ne akan abin da shahi addinin musulunci. Shi addinin musulunci baya bin ra'ayi. Qur'ani da kan rantse da shi ya haramta irin wannan binciken da kuke yi, ya haramta. Ka duba, ka buɗo shahi page by page, ainihin sura ta 49, aya ta 12, Suratul Hujurati. Allah ya ce wala tajassasu, kada ku yi ainihin binciken kwakwaf, kada ku yi bincike, kada ku yi bincike na gano laifin mutum. To in ma ka ce za ka binciko ka bankaɗo, in ka binciko ka saba ma Qur'ani, na ɗaya kenan. Na biyu, in ka faɗa ka yi gulma, domin kila za ka gaya mutane abin da ba sa son ka gaya musu, kuma gaskiya ne sun yi laihin. Kuma annabi ya ce abin da a gulma shine mutum ya yi laihi, ka zo ka faɗi laihin shi kuma bai son ka faɗa, shi a gulma. Kuma biyan za ka biya wannan biyar tashin kiyama shine sallaka. Sallaka za a ɗebi ladan sallaka, ladan azumin ka, ladan komi naka a biya shi in kana da lada. In baka da ita kuma a cire zunubin shi a yaɓa maka, kai kuma a yaɓa ka wuta. Sa'an nan idan abin da ka binciko ba haka yake ba, kuma kayi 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 buhutan, kayi kazafi. Saboda haka in ka ga dama ka ɗauki laihukan nan ka bincike ka faɗa, shikenan sai ka faɗa. In kuma ka ga dama kuma ka ruha maka ka asiri dan ka samu ka gama lahiya da duniya, ka gama lahiya da Allah, ka gama lahiya da musuluncinka. Ba ma tsoron a bayyana da laifin kowa, amma tunda muna da haƙƙi, mun san wani abun da ya kamata mu faɗa, dole mu faɗa muku. Akwai ƙa'ida ta a faɗi laifin mutum, amma ba irin wannan siga ba. Shi ake kira gulma ta wajibi. Akwai gulma ta wajibi, wajibi ne a yi wannan gulmar, amma ba kan wannan babe naku ba.
Shi wannan babe naku gulma ce ta haramun, gaskiyar lamari. Za ta iya zama ta wajibi, amma ba a wannan babin ba. Yawwa, to wannan shine. Allah Ubangiji subhanahu wataala taimake mu. Sai kuma kaga abin da babban damuwa shine da ka faɗa cewa za ku yi binciko wani babban sirri ku faɗa. Kaga wannan sirri, wannan babban sirri za ku bincikowa, ƙara ma abin da kuka faɗa da abin da kuka ɓoye, domin yanzu kamar wata suka ce kuka yi wadda ƙila idan sai mutum ya ta tunanin to abin da aka faɗa ma, kai ma ka faɗa ka ce abin da aka ɓoye za ku binciko sai an yi mamaki, sai an yi kaza. To ni ina ganin in ba dan da ba na son in ce ka saba ma Qur'anin da kan rake da shi ba, da sai in ce don Allah Malam Haruna, duk wani malamin da ka san yana da wata illa, don Allah ka faɗa. Shi wannan malamin in ya saya wannan illar ya hito ya nemi gafara Allah, ya nemi gafara al'umma. To amma idan na yi haka ban da dalili a musulunci. Yawa, amma ni ina ganin ƙara ma ka bayyanar ga gaba ɗaya ɗin. Ka bayyanar gaba ɗaya ɗin, don abin da ke fahimta baka san malamai ba. Kana da Alƙur'ani a hannunka amma baka san abin da ke cikin Ƙur'anin ba. Daga nan gaba za mu gaya maka abin da ke cikin Alƙur'ani ne insha Allah game da abin da ya shafi malamai. Saboda haka ƙara maka bayyana ɗin, in dai ba dan tsoron kar mu faɗa ni da kai ba a wajen bayyana da sirrin mutane. Annabi ya ce duk wanda ya ga wani aibi ga wani musulmi ya ruha, Allah zai ruha shi, Allah zai ruha shi duniya da lahira. To in ban nake tsoron kada in tama ka ko in shaja'a ka mu faɗa cikin wannan, da sai in ce maka ai ya fi ma ƙara ka bayyana ɗin, domin abin da ka ɓoye ya fi aibi bisa ga abin da ka bayyanar. Sai a dinga kallon mutane kamar suna nan da wasu miyagun abubuwa, wanda ƙarshen da kila idan ka bayyana ma duk kurakuri ne, duk kurakuri ne, duk irin auhamu ne irin wanda kake gani yanzu. Kana ganin wai malami bai kamata ya yi kwangila ba. Ya halatta ya kwangila, amma laihinsa dan yana malami. Saboda haka ya kamata ya ci gaba da zama, ba zai iya sayan abun hawa da kansa ba, ba zai iya yin aure da kansa ba, ba zai iya yin suna da kansa ba, ba zai iya biyan kujerar hajji ba, ba zai iya gina masallaci da kansa ba, ba zai iya gina koda aji guda cikin da kansa ba, sai dai ya je ya yi bara a yan boko, sai ya yi bara ga yan siyasa, sai ya yi bara ga barayin da kuke ta magana a kansu. Duk wannan abubuwan ba su ba ne. In dai gyara kuke so, za mu ba ku shawara yadda ya kamata ku gyara insha Allah ta'ala. Sai magana batun malamai sun shiga cikin 'yan siyasa kuma sun narke suna zambatan mutane da sauransu. Wannan magana taka ina ganin ka buɗa shi Alkur'anin da ke hannunka wanda ka rance da shi, ka buɗa ainihin sura ta 35 aya ta 32. Allah subhanahu ta'ala ke cewa summa awrathana alkitaba allazina tsafaina min ibadina. Sannan muka gadar da wato littafin mu ga waɗanda muka zaɓa daga bayanmu. Ka kiyaye da wannan farkon wannan ayat. Sannan muka gadar da, muka bayar da gadon littafin mu, shine Alkur'ani, ga waɗanda muka zaɓa daga bayanmu. Sai Allah ce faminhum zalimun nafsihi. Bayan nan namu da muka zaɓa muka baiwa littafin nan sun kasu kashi uku. Akwai wanda suke mai zalunta kansa ne, shine mai saban Allah. Wa minhum muqtasidun, akwai tsaka-tsaki, shi ma yana dan saban Allah amma dai ba kamar na farko ba. Wa minhum sabiqun bil khairati, akwai waɗanda suke su ko masu rigangento da ainihin ayyukan alkhairi, su ne su waɗanda su ba su saban Allah, su waɗannan su ne muqarrabun, su ne na kusa kusa ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bi iznillahi, sabiqun bil khairati bi iznillahi. Akwai waɗanda suke su suna su ɗan gaba gaba ne, ba sa saban Allah da izinin Allah. Kaga waɗanda Allah ya ce ya kira su a matsayin malamai, waɗanda Allah ya zaɓa ya ba littafinsa, ya ce kashi uku ne. Akwai masaɓa a cikinsu, akwai tsaka-tsaki a cikinsu, suna saɓo amma kuma suna ayyukan alkhairi, akwai kuma na ƙoli-ƙoli na gari managarta. To yadda Allah ya bar su, to haka za ka bar su Malam Haruna, haka ɗan Bello zai bar su, haka zan bar su, haka kowa zai bar su. Suna nan kashin nan uku. Wanda duk ya ce ya maishe su kashi ɗaya, to ya yi kankan ba, ya yi karambani wa Allah.
In mutum ya ce maishe su kashi na farko, ya yi karambani wa Allah. In mutum ya ce maishe su kashi na biyu, ya wa Allah karambani. In mutum ya ce maishe su kashi na uku gaba ɗaya, ya wa Allah karambani. Ko kuma abin da kuke so shine duka gaba ɗaya waɗanga malaman ga da Allah ya ce ya zaɓa su koma a kashi na uku gaba ɗaya har abada, yadda Allah ya basu haka suke, kuma Allah ya ce ya zaɓe su. Saboda haka ko da kashin na ɗaya ka tasa a gaba, to ba mu san ka da Allah ba, masaban Allah, ballantana kashi na biyu ɗin, ballantana kashi na uku ɗin. Saboda haka su innan malamai haka suke. Don haka galiban mutane ba san malamai ba. Shi a Ƙur'anin sura ta 35 aya ta 32 Allah ya ce summa tsafaina summa awrasna alkitaba allazi tsafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah dhalika huwa al-fadlul kabir. To wannan shine. Dan haka Malam Haruna, malamai suna nan. Dan haka Allah ya tabbatar muna da malamai za su yi laifi. Kafin kai ka ce ka ban kaɗo malamai za su yi laifi, to Allah ya riga ya gaya muna ya zaɓe su kuma za su yi laifi. Saboda kai yanzu wahalar mi ne taka, illa kawai ka bi malaman, ka samu yadda za a ɗora ku akan hanya. Malam Haruna, in kuna son gyara a Najeriya, manzon Allah sallallahu alaihi za ku koma ma, annabi za ku koma ma, Qur'ani nan da kai rantsuwa gare shi, shi za ku koma ma. Za ku koma ka je ka yi wa Qur'anin nan karatu kamar da kawa jarida karatu. Kaga yanzu ka nuna muna kana da ilimin jarida, kuma a yanzu haka ma kana can kana karatun jarida, kuma sannan ka ce kana ba da ainihin hannu a gidajen jaridu 26 a Najeriya. Kana da hannu da gidajen jaridu a ainihin na waje, in na fahimci magana ka, 11. To abin da yake da kyau shine ka sake kwashe shekarun da kai kana karatun boko, kana karatun wannan jarida din, to ka ba Qur'ani wannan shekarun. Sannan ka sake ƙoƙarin samar da manyan makarantun Qur'ani a ƙasan nan tamu ta Najeriya aƙalla guda 26. Sannan ka samar da wasu a waje aƙalla 11, kuma ka tsaya ka so ƙwarewa a san ka a ciki. To in Allah jalla jalaluhu ya da za ka san hanyar gyaran Najeriya. Mazan Allah duk irin wannan fitintunun ba wanda bai isko ba a ƙasar Larabawa. Duk abin da kake gani ya isko abin da ma ya wuce abin da mu muke gani. Dan kai har yanzu ba ga wa'adul banati ba, baka ga inda uba ya binne diyarsa ba da ranta dan tsoron talauci. Amma su can har sura su kudu na guda aka iza shamsu kuwirat ila akhiri wa idhal mau'udatu su'ilat. To da haka Malam Haruna, in tun da kai ma abuci Qur'ani ne, ka da Qur'ani, ku koma mu Qur'ani in gyara kuke so. Amma duk wa'innan bincike bincike da wa'innan gwagwarmaye gwagwarmaye babu inda za su kai ku illa fitina. Yanzu ka ji wa'innan malaman da kake gani masa ba Allah, to shi Allah ya san da su kuma ya zaɓe su, ya ba su littafi. Saboda haka ba abun mamaki bane malami ya laifi ko kaɗan, domin ba ma'asumai bane. Wa'inda Allah subhanahu ta'ala ya samu ma'asumai su ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawan Allah suka gabata. To wannan shi ne. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, kuna ana ta buga misali da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ba wai shi ɗan siyasa, shi uban siyasa ne. Kada malamai shiga siyasa, malamai sun shiga siyasa sun yi kane kane. Kar ku manta, ita siyasar nan fa gaba ɗaya ba ta jahilai ba ce. Koma wata ga jahilai abin ya lalace. Ita siyasa ta malamai ce. Jahili babu shi babu siyasa. Siyasar nan ma fa kalmar Larabci ce. Siyasar nan, Sheikh Abubakar Mahmudu shi ba ɗan siyasa ba ne, shi uban masu siyasa ne. Kowa ya san ma kalmar da yayi ake lissafa ta a matsayin kurakuri ko tuntuɓen harshe da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi akan sha'anin siyasa, saboda girmama ta da yake yi. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi dunu dumu yake a cikin siyasa. Yawa, domin shi girmansa da daraja ta kai bai ba buƙatar ya kwangila, domin mutumin da yake da Sardauna yake da kawai ya ce a yi a yi, a je a gina masallaci can, a gina masallaci can, a je a musulunta da al'umma can, a musulunta da al'umma can, a je a yi kaza, a ɗauki wani aiki can, a ɗauki kaza, a ɗauki kaza, a ɗauki kaza, duka gaba ɗaya aikin da yake yi kenan. Saboda haka shi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi Allah ya bashi martaba da baya buƙatar kwangila, kuma shi uban siyasa ne, jagoran siyasa ne. Saboda haka Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ba ma jagoran siyasa, shi gwamnati ne mai zaman kansa.
Ba wai ya shiga gwamnati ba, shi gwamnati ne. Garan da kaji ne fa na lardi, ba na jiha ba, na lardi gaba ɗaya. Ya za ku comparating din bayan Allah suke dan neman abin za su ciyar da iyalin su, su dan ciyar da su samu su hita kunya. Ba za ku yaɗa ba. To kuma ku ce ku kama sun yi laifi, to kun ji Allah ya ce za su yi laifin dama. To za ku iya hana abin da Allah ya ce za a yi? Sai dai ku bi ka'idodi. Al'ulama'u warasatul anbiya'i. Duk da suke masu laifin, tunda Allah ya ce Allah ya zaɓe su, ya ba su littafi, to kuma dai su ne magada annabawan. To sai dai su ba ma'asumai ba ne, kuskure za a yi shi. To me magani? Magani kawai ku neme su, ku zauna da su, su ɗora ku akan hanya madaidaiciya. Ko malami masaɓi Allah ne, in Allah da zai ɗora ka akan hanya madaidaiciya, ko da shi bai aikata ba, kai idan ka aikata abin zai zama maka alheri. Dan haka gyaran Najeriya idan ana son ta, Qur'anin da kan rantse da shi, to da shi ne za a gyara Najeriya wallahi. Ba wata dubara ba, ba wani karatun jarida ba, ba wani intelligence ba, ba wani experience ba. Wallahi Qur'anin nan da ke hannunka shine maganin duk wata matsala a Najeriya. Sunna Annabi Muhammad, kuma Qur'anin akan fassarar manzon Allah da sahabbai da tabi'ai shine gyaran Najeriya. Malam Haruna, ka ji da kyau, ka ji da kyau. Ina son ka saboda na ga ka da Alƙur'ani. Rantsuwa da kai malam da Alƙur'ani, ina baka shawara don Allah ba sai ka sake rantsuwa da Alƙur'ani irin wannan rantsuwa ba, ya buƙatar ta. Ita rantsuwa ita ce ƙarshen mataki akan tabbatar da magana, amma a kotu, amma a kotu. Irin wannan rantse-rantsen da ka ji muna yi, muna magana mu Sakkwatawa ne, rantsuwa ce kamar normal kawai. Yawa, amma ba irin wannan babban rantsuwa ba. Irin wannan babban rantsuwa ba a buƙatar ta, babu ta a cikin musulunci, ba sai ka yi ta ba. Yawa, kawai ka faɗi maganar ka, ka kare da hujjoji. Amma dai ka ji irin matsayin ina abubuwa suke. Ina roƙon Allah ya shirye da kai, ya shirye da ni, ya shirye da al'umma, ya ɗora mu akan madaidaiciya, hanya madaidaiciya. Dangane da abin da ya shahi jama'iyyar matasa da kai rantsuwa ba ka cikinta. Wannan rantsuwar da kai duka abubuwa ne dai ga sunan za mu cewa wato mun samu kanmu a cikin wani yanayi na rashin ladabi. Kaman wato kamar dai ba mu ba ne, kamar dai ba mu ba ne yan arewa, kamar ba mu ba ne dai Hausa Fulani waɗanda suke da mutuncin nan, suke da karama, suke da mutunci, suke da kara, suke da taimako, suke da girmama na gaba. Ga mu nan dai al'amura sun zo sun rikice wallahi tallahi. Ni ina ganin ya kamata a ƙarfafi jama'iyyar matasa. Ko da kowane shugaban ƙasa, ko da Tinubu zai yi takara misali 2027, ko duk gwamnoni za su yi takara, ba wanda zai sauka, za su yi tazarce 2027. Duka 'yan majalisu gaba ɗaya za su zarce 2027. Ni ina da ra'ayin matasa su haɗa kansu, amma wa'inna matasa? Wa'inna matasa? Matasa suka san kansu, suka san suna da tarbiyya, suka san sun iya bakinsu, suka san sun san mutuncin ƙasarsu, sun san mutuncin iyayensu, suna da karama, suna da mutunci, suna da ainihin manufa kyakkyawa ga ƙasarsu da addininsu. Su ci gaba da haɗa kai ko da ba su naɗa jama'iyya ba. Ya kasance zaɓen da za a yi 2027, to da control ɗinsu za a yi shi. Ya kasance hatta 'yan sanda, hatta sojoji matasa, hatta jami'an kwastam, jami'an duk wani a jami'i na ma zaɓen, matasa su san suna da manufa na gyara ƙasan nan don goben matasa. Wannan ni abin da a ƙa'ida ta kenan, ko da ba a yi jama'iyya ba. To yanzu matasa suna da sharuɗan za su kafawa: mu abu kaza muke so arewa, mu abu kaza muke so arewa, mu abu kaza muke so arewa. Kowane ne wanda zai zo, a yi ta a rubuce, a sa lauyoyi. Idan aka saba, ana da dama a kai kotu kuma a nemi haƙƙi. Wannan ni shine ra'ayina. Muna cikin tashin hankali a arewa, muna cikin wariya a arewa, muna cikin baƙin ciki a arewa, muna cikin bala'i iri-iri a arewa, musamman abin da ya shahi yunwa da lalacewar tituna da rashin tsaro da rashin makarantu da taɓarɓarewar ilimi da abubuwa ga su babu iyaka, wanda kuma duk bala'in yana koma akan matasan ne.
Mafi yawan matasan nan, duk wanda zai aure yanzu haya yake yi. Wanda duk zai aure galiban haya ake yi, galiban cikin gidajen haya ake. Ta haka matsalar akan matasan take. Ni ina da goyon bayan matasa na gari, na kirki, ba masu zagin malamai ba, ba waɗanda ba san kiman malamai ba, ba waɗanda ba san kimar dattijai ba. Su tsaya su haɗu, su haɗa kansu, su nemi fikira, su nemi shawara ga malaman da dattijan, a ɗora su akan hanya, su san yadda za su fito ma siyasar 2027. Kowaye zai takara, ba ruwana da waye zai takara, kowaye. Yawa, muna roƙon Allah dai ya fidda mu. Allah ga mu gare ka, Allah ga mu gare ka, Allah ga mu gare ka, Allah ka ba mu mafita, Allah ka shaida mu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.